Amma su kansu su Buharin, su kansu su Rimin, su kansu irin waɗannan lauyoyin ga su nan cike da Legas ko, su kansu su ma matsala ce mai zaman kansu, wanda na daga cikin manufar da'awar mu kawar da tunani irin nasu. Ina fata an gane. To kun ga a nan namu ko ya sha bamban da na 'yan Boko Haram. Na 'yan Boko Haram da ƙarfin tsiya ne, da yaƙi ne, da bom ne. Mu kuma fa is all about knowledge. Komai da ilimi ne za a yi, komai sannu a hankali ne, komai da bin matakai ne, komai da nazari ne, komai da haƙuri ne, komai da ta'anni ne, bin abu bayan ɗaya. To shi yasa an kuka tashi sai ku ga masu zafin kai daga cikin ire-iren ku matasa 'yan Ahlus Sunna, 'yan salafiyun, sai su ce da'awa ba gaskiya bace, saboda an ce za a yi kaza, a tashi a yi mana da ƙarfi. Sai mu ce a bisa shiryar da muke bi ga matakai da ake bi. Yanzu ba 2015 ake fuskanta ba? Yanzu Kiristoci suna da alƙiblar su tuntuni, suna da ajandar su tuntuni. Duk wani malami da zai kawo muku rudani, ga abin da su Goodluck suka tsara, ga abin da za su yi. A Goodluck yana da PhD, kana jin jaki ne? Dan kudu mai diploma kana jin wawa ne? Balle mutum yana da PhD. Manta da yadda ake muku karatu, karatun banza ne, karatun ƙarya. Ana cewa duk certificate ɗinsu na ƙarya ne. Masu certificate ɗin ƙarya ne za su yi ta muku wayo irin wannan. Kana ganin Obasanjo gashi nan kamar tsohon kare, kamannin shi suna sawa kana rena shi. Yau shekaru 40 da suka wuce Obasanjo ya yi rubuce-rubuce yadda yake zato da fatan Najeriya ta kasance, kuma gashi Obasanjo ya zama shine driver. Kana kallon Obasanjo ya yi wani jagwab haka, kana ce wawa ne, mai ilimi ne. A zuwa ce maka Obasanjo jahili ne saboda kajin ya zo yana turanci, yana yin turanci akwai mother's influence, akwai Yarabanci a ciki, sai a ce maka wawa ne, jahili ne. Kai kuma kana wani slang, ƙarya ne. Yana da ilimi, mai ilimi ne. Su suka zauna suka tsara kaza, su suka zauna. Yana saurayi, yana matashi, ya rubuta abubuwa, gashi nan duk abubuwan da Obasanjo ya rubuta yanzu suke faruwa. To Sa'adu Zungur kadai idan da ya rayu zuwa yanzu ya fassara mana, ya mana sharhin waƙoƙin shi, daga ciki Najeriya Jamhuriya ko kaza, wannan waƙar kawai inda ya sharhinta, da ka ce Sa'adu Zungur malamin tafsiri ne. Amma yaushe Sa'adu Zungur ya rasu? 1958. Yana matashi ya rasu 1958. Sa'adu Zungur ko independence bai gani ba, amma matashi ne mai ilimi, mai wayewa. Graduate ne na Barewa College tun tana Katsina. Graduate ne na Yaba College of Technology. Ah, ta ce maka da Allah waɗannan duk karatu suka yi. A'a, rabu da su. A cikin waken shi sai da ya ce 'yan kudu za su yi mulki kuma za mu taɓe, za su ban mu da tsubace. Duk abin da Sa'adu Zungur ya faɗa a cikin waken shi shine, ka je ka siya waƙoƙin Sa'adu Zungur. Yana matashi ya rasu. To abin da nake so ku gane, wallahi ana cikin matsaloli ko, to an biye wata 'yan ƙungiyoyi da masu ɗariƙo ko, wallahi su ba matsala da aka kawo kuɗi aka ba su. In dai su shehi wane ne da su wane su ne malamanku, su ne shugabannin musulmi, su sarki wane da su sarki wane, wallahi su matsalar su a kawo kujerun hajji kawai a ba su. Kai, akwai ƙauyawa daga ciki waɗanda su kawai aka kai su Aso Rock Villa, aka kunna musu air condition, aka yi taro da su, aka sa su a tashar talabijin, su kawai ya ishe su. Su ba sa buƙatar fiye da haka. In dai aka shiga da su aka dafa musu wake da taliya suka ci, ya isa wallahi. Ba sa buƙatar ƙari akan haka. Kawai da yana cewa mun zauna da shugaban ƙasa, ni ne ma kusa da shi, baka gani ba an nuna ne? Eh, ba kauye ne. Ina fata an gane. To yana daga cikin manufofin mu taqdimu hululin islamiyyatin waqi'iyya, gabatar da mafita amma a bisa haske na musulunci. So irin solutions da muke kawowa mu ya sha bamban da wanda 'yan boko suke kawowa. Kaga Buhari, kaga Rimi, tunaninsu tunani ne na 'yan boko. To ba irin nasu muke kawowa ba. Tunani ne muke kawowa wanda yake hululin islamiyya waƙi'iyya, kuma waɗanda suka dace da zamani. Ba za mu zo ne mu ta muku wa'azin abin da yake faruwa a Misra ko abin da yake faruwa a Syria ko a Saudiya ba. Ga abin da yake faruwa a Najeriya ba mu tsaya mun fassara muku shi ba. Lil mushkilat al asriyyah rahina, na matsalolin zamanin nan waɗanda suka zama wa musulmi cikas. To irin waɗannan matsalolin ko, to yana daga cikin manufar da'awar salafiya shine gabatar da hulul, kawo shawarwari, mafita da ɗaukar matakaiya domin kawo ƙarkensu, ko kuma in sun ci sun cinye mu, to sai tunanin ya za a yi kada 'ya'yanmu su yi fama da su.
Duk yana daga cikin aikin da'awar salafiyya. Wasa'i nahwa isti'nafi hayatin islamiyya rashida. To bayan an rugurguza waɗannan matsalolin, ko an kawo ƙarshen su, ko an samar da mafita, sai kuma mu tayar da ƙwazo don samar wa musulmi ingantacciyar rayuwa ta musulunci wadda take shiryayya ala minhajin nubuwa, a bisa tafarkin annabta, a bisa tafarkin annabta. Na'am, an hana shirka, an hana biɗa, an hana zalunci, an hana kaza, sai kuma a sake ɗauko irin system, irin tsarin su a sake kawowa? A'a, ba haka muke nufi ba. So da kun ga irin su Abubakar Rimi da ya rasu, da irin su shugaba Buhari da kuke cewa Najeriya sai mai gaskiya, da irin duk waɗannan da kuke gani, dukkansu suna ƙoƙarin a samar da tsari ne irin na Bature, adalci irin na Bature, ba irin na Islamu suke nufi ba, ba irin na Islamu ba ne. So akwai bambanci tsakanin mu da su. Mu muna son a kawo hulul ne al-islamiyya na waɗannan matsalolin, amma su kansu su Buharin, su kansu su Rimin, su kansu irin waɗannan lauyoyin ga su nan cike da Legas ko, su kansu su ma matsala ce mai zaman kansu, wanda na daga cikin manufar da'awar mu kawar da tunani irin nasu. Ina fata an gane. Wa insha'i mujtama'in rabbani, da samar da ƙasa, da samar da yanayi, da samar da rayuwa wadda take bin Allah. To kun ga a nan namu ko ya sha bamban da na 'yan Boko Haram. Na 'yan Boko Haram da ƙarfin tsiya ne, da yaƙi ne, da bom ne. Mu kuma fa it's all about knowledge. Komai da ilimi ne za a yi, komai sannu a hankali ne, komai da bin matakai ne, komai da nazari ne, komai da haƙuri ne, komai da ta'anni ne, bin abu bayan ɗaya. To shi yasa an kuka tashi sai ku ga masu zafin kai daga cikin ire-iren ku matasa 'yan Ahlus Sunna, 'yan salafiyun, sai su ce da'awa ba gaskiya bace saboda an ce za a yi kaza, a tashi a yi mana da ƙarfi. Sai mu ce a bisa shiryar da muke bi ga matakai da ake bi. Jama'a, kun fahimci wannan? Wa tatbiqu hukmillahi fil ard. Sannan manufar mu ita ce tabbatar da hukuncin Allah a bayan ƙasa, intilaqan min manhaj at-tasfiya wa tarbiya al-mabni ala qawlihi ta'ala. Mun taso ne daga manhaji na mai a tasfiya, tace addini daga ƙarya da shirka da biɗa da zalunci, da kuma a tarbiyya, a kuma gina mutane akan ingantacciyar tarbiyya wadda ta ginu a bisa magana Allah da ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Bana na yi tafsirin wannan ayar tun kafin Ramadan, ina jin sai da ne wajen kaset huɗu akan iyakar wannan wurin kawai. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Karantar da littafin Allah, karantar da sunna, hikima, sannan tsarkake mutane daga shirka da biɗa da zalunci, tsarkake mutane daga lalaci da salalabuwa. An gane? Wadi'ina nusba a'yunina qawli rabbina subhanahu li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. To amma kar ka ji mun faɗi haka ko ka ɗauka wai fa muna nufin mu dole dole waɗannan abubuwan ko sai sun faru a hannunmu, sai sun faru a zamanin mu. A'a, mu ne muna auna yaya mai manzon Allah ya faɗi. Ku ji abin da Allah yake faɗa wa manzon shi: fa imma nuriyaka ba'd allazi na'iduhum, ko dai mu nuna maka wasu abubuwan da muka yi maka alkawari game da kafirai, za mu kashe kaza, za mu yi kaza. Allah ya ce mai yiwa mu nuna maka wasu daga ciki, au na tawaffayannaka, ko kuma mu ɗauki ranka, duk cikin alƙawuran ba wanda ya ci kuma yiwa sai bayan ka. Fa ilaina yurja'una, makoma dai gaba ɗaya gare mu take. Waɗannan abubuwan da muka faɗi gaba ɗaya, da ni da kai da ke da wance da wane da suwana da mu dukanmu, muna cewa zartar da su a hannun Allah ne. Amma mu dai muna yin abin da Allah ya ce, da ya ce qul i'malu fasara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Za mu yi aiki, amma zartar da waɗannan abubuwan keke da keke ko mai yiwa Allah ya zartar da su mu gani, mai yiwa ba za mu gani ba. Ku ji hadisi sahihi cikin Sahih Bukhari. Sahabi Abdurrahman dan Auf ya aje abinci zai buɗe baki. Ka duba abincin masu kuɗi, the millennials, huh? of the millennium, ma'ana su ne masu kuɗin zamanin, millionaires of the millennium. A zamanin shi ba wanda ya kai shi kuɗi, 'yan kasuwan Madina kaf an sallama mishi, Abdurrahman ibn Auf. Me ya faru? Ya aje buɗe baki zai ci. To ina son ka kaddara abincin irin waɗannan mutanen. Sannan ba Quraishi ne, yana da izza. Har yanzu Quraisha a Maka akwai irin akuyar da ba sa ci, ta yi musu arha, ta yi arha. Kaga Asaf ɗin nan, to duk ragon da ya gaza 1000 baya cin naman shi. Riyal 1000, riyal 1000 zan bayar, za a yi mana hadaya. Ya ce na bayar da riyal 300 ne za a siyo kaza. Ya ce ish. Na ce, ya ce 300. Ya ce ya ce wannan kazar, wannan kazanta ne. Ya ce mishi ala ya.
Riyal in ya gaza dubu nawa kenan? Naira 40,000. To muku ɗan 300 muke ci, shine 12,000, 8,000, 7,500. Ya ishe mu milayya, ya isa. To shi irin su ba ma sa cin nama. To irin su Abdurrahman Az-Zuhri, ba Zuhure ne, ma'ana ba Qurayshan asali ne, yana daga cikin branches masu daraja na Quraysha. Tafi adab kai bincike. To ka tuna abincin buɗe bakin manyan mutane. Da ya dubi abincin shi da kanshi sai ya ce, anya Allah yana son mu kuwa? Mu Allah ya tara wa wannan buɗe baki kenan? Ya ce Mus'ab ibn Umair, ya ce wallahi Allah ya fi son shi fiye da ni. Allahu akbar. Shi fa Abdurrahman, manzan Allah buɗe baki ya ce kai ɗan aljanna ne a nan duniya, kuma Allah baya fasawa. Duk laifin da kai, Allah ya ce kai ɗan aljanna ne, ba zai fasa ba. Abdurrahman ɗin nan ɗan aljanna, amma ya ce wallahi Mus'ab ya fi ni daraja, Allah ya fi son shi fiye da ni. Amma Allah bai bashi irin wannan abincin ya ci ba. Mus'ab, riga ko mayafin da ya musulunta da ita tun a Makka, shi ya fara zuwa Madina, shi ya zo ya buɗe masallacin Juma'a, shi ne mutum na farko kafin Annabi da sahabbai, ya riga kowa. Kuma uwar shi hajiyar birni ce a cikin Makka, ana kwatanta darajar kuɗinta da Khadija, amma ya balle ya baro ta, ya zo ya mutu da wannan riga. Abdurrahman ya ce in muka ja muka rufe kafar shi sai kai ya bayyana, muka rufe kai kafa ta bayyana. Annabi ya ce ku rufe kanshi, aka yanko ganye aka zuba a kafar shi. Ya ce Mus'ab bai samu likafani ba, amma ni Abdurrahman ne na samu wannan. Sai ya fashe da kuka, abincin da bai ci ba kenan. Wannan shine Abdurrahman ibn Auf, wannan shine Mus'ab ibn Zubair. Amma san da ya rasu me ya faru? Sai Annabi ya tsaya akan gawar shi, ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Daga cikin mu'minai akwai waɗanda suka ainihin gaskata wa Allah alkawarin da suka yi wa Allah. Sai manzo Allah ya nuna Mus'ab, faminhum man qada nahbahu, akwai wanda ya gama wa Allah duk abin da ake so. Shine manzo Allah ya dubi Talhatu dan Ubaidullah ya ce duk wanda yake so ya ga wanda ya gama wa Allah komai a duniya tun yanzu, ya gama komai, ya gama assignment din da ya sa Allah ya ce dubi Talhatu dan Ubaidullah. Wa minhum man yantazir. Mus'ab, sai Abdurrahman ya yi magana ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce daga cikin ku akwai wanda ya fara cin sakamakon shi tun a nan duniya, daga ciki kuma akwai wanda ba abin da ya ci. Sai manzo Allah ya ce daga cikinsu akwai Mus'ab. Mus'ab bai taba cin dan ƙwallon mangwaro musulunci, bai taba cin wani sakamako ba tun da ya musulunta, a wahala yake. Kaga dai dan hajiya ne, uwar shi mai kuɗi ce, yawo yake da gold da waraware da mundaye, wai saboda uwar ta nuna akwai, ta so ta haifi mace sai ta haifi namiji, amma sai ta ce sai ya sa gwalagwalai dan a nuna hajiya ce uwarka akwai. Ya je subale ya zubar wannan mayafin ya tura. Da ya fahimci uwar na neman za ta kama shi ne, sai Annabi ya turo shi Madina. Rabon shi da uwar shi kenan har abada. Wannan rigar da ita ya rayu, abin da zaka ce bai samu riga ta biyu ba har ya musulunta, ya yake wanke ta, zai wanke ta ya tsuguna a bayi ya jira. Radiyallahu ta'ala anka ya Mus'ab. Wannan shine Mus'ab, wannan shine sahabun man, waɗannan su ne salaf. Haka ya rayu a cikin kunci, da ƙyar yake samun abinci, ina yake samun wurin kwana. Waɗannan su ne mutanen kirki, waɗannan su ne muka ce muna koyi da su. Wallahi tallahi jama'a, in ka karanta tarihin waɗannan za ka yanke duk duniya yanzu babu irin su ƙwaya ɗaya. Waɗannan su ne sahabbai, ula'ika ashabun nabi wa hizbu walau lahum ma kana fil ardi muslimu. Waɗannan su ne sahabbai. Waɗannan mutanen jama'a, manzon Allah ya ce daga cikin waɗanda ba su ci komai ba akwai Mus'ab. Mus'ab bai ci komai ba sai wahala. Annabi ya zo ya samu an daddatse hannayen shi, ya kifa fuskar shi, aka je likkafani ma manzon Allah mai gidan shi bai da likkafanin da za a sa mai, haka aka sa shi a kabari, bai ci komai ba. So abin da nake cewa, don kada wani ya ce a to gashi duk mun yi furfura, waɗannan abubuwan ba a same su ba, yaushe za a same su ba? Mu maka alkawari ba, mu aiki muke, Allah shi zai zartar. Domin wasu sun bar da a wannan da yawa saboda sun ce ana ta faɗi har yanzu ba a yi komai ba. A ƙarya ne, tuntuni ma ana yin komai din, amma shi abin da ya matsa yana son ya gan mu da kaza da kaza da kaza da kaza. Duk abin da ya zo a guje zai koma a guje. Ɗauki ƙwallo ka buga ta da ƙarfi ɗakin ka, za ta fito a guje. Saboda haka wannan maganar ina son ku kiyaye, ina gargaɗin kowa ne game da gaggawa. Gashi nan shine Allah yake cewa Annabi fa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, ko dai mu nuna maka wasu daga alƙawuran da muka yi musu, za mu hallaka kaza, za mu duk Allah ya faɗi a Qur'ani. Amma kai da ka rayu zuwa yanzu, duk wanda Allah ya ce zai hallaka bai hallaka shi ba? Hallaka. Amma Annabi ya rasu ya bar wasu manyan kafirai, ya rasu ya bar wasu manyan dauloli, amma daga ƙarshe ya tabbata ko bai tabbata ba?
To haka duk abubuwan nan da muke cewa mu manufar mu kaza, mu manufar mu kaza, kar ka taba tunanin rana ɗaya za a yi ta. To daga cikin ku akwai, saboda zama da yan bid'a da zama da yan iskan gari, sai wasu su ce to wai a daina faɗe za a yi kaza, sai dai a rinka aikatawan kawai, saboda ai yan bid'a suna ce muku nan malamin ku ya ce za a yi kaza, gashi nan har yanzu ba a yi ba. A'a, ai kuma ya saba wa manhajin mu, mu mu shiru, mu muna faɗe ne kaf, sai kuma mu ci gaba da aiki. Allah shi zai zartar. Saboda haka ko menene a cikin makarantar mu, ko menene a cikin da'awar mu, in muka ce za mu yi, sai mu ce insha Allah za mu yi, insha Allah. Akwai waɗanda suka cire 'ya'yansu a makarantar nan saboda mun ce za mu yi kaza, za mu yi kaza, muka ce insha Allah za mu yi kaza, muka ce insha Allah za mu yi kaza, muka ce insha, sai suka ce har yanzu ba a yi ba. These are empty promises, wannan ƙarya ne kullum ake yi. A'a, za a yi, aka ce insha Allah. Ana nan za a yi, sai matsala ta faru, so ba za a iya yi ba. Ana nan za a yi, sai Allah bai ba da iko ba. Sai ya zama abubuwan yanzu an yi mafi yawancin abubuwa, kuma sun cire 'ya'yansu. Har zuwa daren jiya muna jayayya da wani yana son ya dawo da ɗan shi, nace har abada ba za mu karɓe shi ba. Ya yi, nace har abada ba za mu karɓa ba. Ko nan an zo da wasu yara, har an zo da su kan kwanan nan ta tukur-tukur za a kawo su. Aka yi magana da iyayen, aka kada musu kai, suka koma da su, suka je aka sa su makaranta na duk inda aka sa su matsala. Sai kuma aka taho wurin mu. Da aka ce za a zo wurin mu, sai na nuna muskilanci. A ce a zo, a za a zo da yaran da kayan su. Na ce a zo, ka zo muka zauna, duk suka bayyana, ka bayyana. Sai ce to sai dai ba za mu karɓi yaran ba. Me yasa? Saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda gobe ma matsala za ta same mu. Ai ba muke da kanmu ba. Ni yanzu zan lamunce wa matata cewa ba zan yi rashin lafiya ba? Dan haka tun ranar farko zan ce kin ganni sun time man kato, eh to har mutu haka zan mutu. A'a, ba ƙarya ne. Ni ba abin da zan baka garanti, wallahi ba abin da zan baka garanti, ba zai yiwu ba, saboda ba mu muke da kanmu ba. Amma Allah fa, Allah in ya ce maka kaza za ta faru, shikenan za ta faru. Ni yanzu na ce maka za a yi tashin kiyama, sai in ce maka insha Allah, ba dan ina shakka ba, dan abin a hannun Allah ne. In Allah ya ga dama fa, sai ce ba zai ba, don ya ce summa idza sha anshara. In ya so ya tashi mutum, in ya so ya fasa fa, sai ya fasa. In Allah ya ce an fasa kiyama, ka isa ka ce to Allah ka saba? Ka isa? Ba ka isa ba. So abin da muke so ku gane, duk abubuwan nan da muke faɗi za mu yi ko muna cewa insha Allah za mu yi, insha Allah, in ma mun manta, insha Allah, shikenan. Amma zartarwa fa a hannun Allah ne, tun da gashi Allah yana cewa annabi ko dai mu nuna maka ko kuma ba mu nuna maka ba. Amma annabi ya rasu yana cewa akhrijul Yahuda min jaziratil arab. A lima lam takhrujuhum ya rasulullah? Na'am, a hannun Allah ne. Annabi yana cewa sahabbai ku fitar da su. Kai makiyin Allah ne sai ka ce shi ya bai fitar da su ba, zai ce ku a'a, ku ci gaba da aiki. Daga mutuwar shi Abubakar ya ce annabi ya ce mana a fitar da su, Abubakar ma bai fitar da su ba. Sai wa? Sai Umar. To Abubakar ya saba magana annabi kenan? A'a, ku yi aiki, amma zartar da aikin fa a hannun Allah ne. Saboda haka wallahi jama'a, duk abin da muka yi muku alkawari za mu faɗa da baki, za mu ce za mu yi insha Allah. Ba za mu ki faɗi ba, saboda kar mu faɗa yan bidiya su je suna cewa ya ce zai yi kaza, ya ce zai yi kaza. A'a, ya ce insha Allah. To shine sai wannan ya zo, malam eh da ka daina faɗi ne kawai sai dai a ga ne. A'a, to ai kuma ya saba manhajin mu. Mu a manhajin mu shine akwai transparency, kowa da ke tafiyar sai an faɗa mai za a yi kaza. Yanzu yara ne, shekaran jiya Juma'a mun yi sallar Juma'a, na tara su nan, na ce musu abubuwan da muka yi muku alkawari kaza kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, eh to kuma za mu ci gaba da kaza, za mu ci gaba da kaza insha Allah. Suka tuna mun, malam an ce za a kawo dutsen goga. Na ce duk an siyo dutsen gogan ku, duk za a kawo, amma muna so kowa ya dawo ne tukuna, duk za a kawo. Malam an ce kaza, na ce an riga an yi, ku bari a dawo makaranta tukuna. Malam to kaza fa, na ce already yana nan an kawo lokaci. Shine tunda an ce insha Allah, in bai yiwu ba ni ba zan zargi Allah ba. In kai zaka iya zargin Allah, oho, amma kuma kana da yancin ka zarge ni, tunda kai ka ɗauka ni ne Allah. Don sanda na ce maka zan yi, na ce insha Allah, kenan ni ne Allahu din. Tunda bai yiwu ba sai ka zarge ni. Shi yasa shekara mai zuwa ko za a yi mamakin tsaurin da zan kirkiro da shi wajen ɗaukan yara a makarantar nan. Duk wanda zai sa ɗan shi a makarantar sai ya yi shiri shiri, wani irin shiri tukuna. Don dama ba mun ce makaranta ce ta za mu taimaki al'ummar duniya gaba ɗaya ba, a'a, makaranta ce muka yi don 'ya'yanmu. Me yasa? Saboda ni na san cewa akwai matsaloli irin wannan, in sun faru mu za mu iya fassara abubuwan, mu za mu iya cewa to kaza kaza kaza. Amma wani wanda ba mu ba, shi kawai yana ganin kawai shi buƙatar shi ta biya, ba ta biya ba, kawai shi kenan zai cire yaran shi. In ya cire yaran shi zai je ta bata mana suna ne. Za mu zo za mu yi ƙarin magana akan wannan insha Allah. Wa tahqiqan lil qa'idati shar'iyya, sannan kuma akwai wata ƙa'ida ta usul fiqh da ke cewa man ta'ajjala shay'a qabla awanihi uqiba bi hurmanihi. Wanda duk ya gauka ya ci da zucin kafin kaza ya faru, to sai ai mai uquba ta hanyar hana shi. Mutum ne ya zo yana neman yarka, sai kai mishi izini ya zo ya zance da ita. Kana shigowa falo sai ka samu ya rungume ta. Ajjala Ha an shay'in. To shikenan, sai a yi mai ukuba, sai a ce an hana shi aurenta. Wannan shi yasa kuka ga jama'a, lokacin da na dawo garin nan November 2008, na ce duk 'yan Darul Hadisi su zo, muka zo muka yi ta faɗin waɗannan abubuwan. Ni na san sanda muke faɗi, ni ina da yaƙini da Allah ne kawai. Ni na yarda ne duk abin da Allah ya alƙawari kawai zai kawo, amma kuma na yarda cewa sai an yi aiki. Shi yasa aiki nake tun daga kwakwalwata har idona, tun daga kunne na har hanci na, tun daga diddige na har yatsa na, ko ina nawa aiki yake yi. Dan me? Dan samar da abu. Kuma na san Allah ya ce in an yi din za a yi. Shikenan. Sai daga baya sai ga wasu sun taho mana, su ne 'yan Darul Hadith. Sai muka ce ba za mu karɓe su ba. Sai kuma aka ce shikenan, yanzu ya yi kuɗi yana kin mu, amma da mu aka yi wahalar da'awar. A'a, lokacin da muka ce ku taho, sai ku ga a ta waɗannan empty ne, ba komai tare da su kawai. Haka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku zo ku gan shi ya ɗibi 'ya'yan jama'a ya kai su Madina, sun je sun rame. Sanda na dawo garin nan har wa'azi aka yi akan tsohuwar motar nan tawa. Eh, har sai da aka yi wa'azi. Ya je ya dawo da talauci, ya talauci, ya je ya dawo da tsohuwar mota, ya je ya dawo da kaza. Duk ina nan da kasusuwan duk da aka yi wa'azin, duk ina ji. Kuma waɗannan mutanen saboda ba su da kunya, sai ga su sun lallaɓo wai za su zo wai su kawo min takardar taimako in gina musu masallaci. Kuma da yawa daga cikin ku da yake wawaye ne, I am sorry to say, but I apologize is not. Ku ne za ku zo, wallahi malam wannan yana tare da mu, wallahi tallahi shine kaza. Sai in ce a'a, mu ba ma gina wata makaranta sai ta ai shi ma dan salafiya ne. Ce a'a, in an bankaɗo maka shegantakar da ya mana, kai kare ba zai ci ba. So ku rabu da mu da mutane kawai, ku rabu da mu da mutane kawai. Lokacin da Annabi yake cewa duk wanda ya shiga Ka'aba ku ƙyale shi, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan, sai aka ce mishi Ibnu Khatalin mu'allaqun bi astaril Ka'aba, ga Ibnu Khatal can ya makale wa labulan Ka'aba. Manzon Allah ya ce qutuluhu. Annabi ya saba ka'idar shi ne? A'a, wannan ridda yayi, so hukuncin ridda ne ke bin shi. Amma wanda bai shiga musulunci ba, yau an shigo Makka ya gudu ya shiga Ka'aba, ku ƙyale shi. Ya gudu ya shiga gidan Abu Sufyan, ku ƙyale shi. Haka wani salin alin da ba tare yake da mu ba, wani makircin shi da ya bayyana mana, yanzu munasaba ta kama zaka ga mu tare da shi. Amma wane ya mana makirci, wane ya wulaƙanta mu, wane ya mana kaza, yanzu kuma wai kai da ike kai sakarai ne, a yanzu ya zo ya juya baki akan mu kuma saboda ya gan mu da abin duniya, ƙarya ne, mu karɓe shi. Wallahi ba wawaye muke ba. Insha Allah mun iya ka'idojin da'awa kuma za mu iya ɗabbaka su gwargwadon halin da muka samu kanmu. Na haka duk wanda ya gaggawa, yanzu jami'a ce muka ce zami, wanda ya ce kai Allah sun ce za su yi jami'a kaza, ni gashi nan har bana jami'a na, har abubuwan da za a jami'ar, har komai na yi, kuma ga filin can ya rage. A sai to yaushe ana nan za a zo a yi, insha Allah za a zo a yi. Ta iya yiwa a yi a zamanin mu, ta iya yiwa sai bayan mun mutu, ta iya, Allah shi ya fi sani. Amma mu dai muna nan mune wa Allah aiki, ya kata kenan. To amma a to tunda ya ce ya gina muku jami'a muna gani, kai kuma sai ka zo, malam da duk aba komai a zo a yi jami'a nan, wai kana son a amsa musu wancan kalubalen. In a gama kuma sai su ce ina kuke samun kuɗin gina, ina kuke samun kuɗin, ko a dai fara. So kuma nan sai ka zo ka ce wallahi malam ana zagi mu, ana cewa kaza. To kuma me zaka je ka ce musu? Duk abin da ka faɗa sai ce ƙarya ne, ya faɗa muku gaskiya ne. So ka gani an mai da kai wawa saboda me? Baka da mazhaba, baka da manhaji, baka da alƙibla. In kana da alƙibla tafiya kawai kake. Duk wanda haushin kare yana hana wata motsi? Wata ma ya san kare na haushi, amma ka san kare ne wata haushi? Eh, kare ne wata haushi. Baka zaman ƙauye ba ne, baka karanta adabul arabi ba ne. Kare in ya ga wata ya fito dodar, sai ga ya ɗauka yana ta haushi, yana ta haushi, yana bin shi. Wata ya san yana yi, sai ya fasa tafiya. To dan haka daga ƙarshe, hadhihi da'watuna, waɗannan abubuwan da kuka ji su ne manufofinmu. Wa nahnu nad'u al-muslimina jami'an ila mu'azaratina fi hamli hadhihi al-amana. Wannan aikin amana ce muka ɗauka, ko muna kiran musulmi gaba ɗaya su zo mu haɗa hannu wajen ɗaukar wannan amana, allati tanhadu bihim, wadda ita ce za ta zaburar da musulmi, wa tanshiru fil khafiqaini risalat al-islami al-khalida. Wannan amanar da muke ɗauke da ita, ita ce ta hanyar da za a yada saƙon musulunci na dindindin, bisidqil ukhuwa, da yan uwantaka ta gaskiya ta musulunci. Ina fata an gane, yan uwantaka ta gaskiya ta musulunci. Sannan wa safa'il mawadda, da kuma ƙauna ta gaskiya. Wallahi jiya wani malami ya yi magana a wani wuri na wa'azi da muka taru, magana ta bani sha'awa. Ya ce akwai musulunci a cikin kuna zaune ku biyar malaman sunna, wane ya tashi sai ku haɗu ku zage shi, wane ya sake tashi shi ma ku zage shi, dukka hudun su tashi shi ma ɗayan ya harare su, ɗayan ya sake dawowa su haɗu su zage ɗaya. Wallahi akwai malamai da wannan rayuwa suke yi. Ina mawadda, ina tatacciyar ƙauna? Kana ƙaunar mutum tun daga baki har zuci za ka yi. Wathiqina bi nasrillah, Kun ji magana mu ta ƙarshe. Muna da yaƙinin Allah zai taimake mu. Ni yanzu nan ko idan tuntsira gudi gudi ake so in yi wanda shine zaka sa ka yadda na yadda Allah zai taimake mu, zan yi. Na rantse da Allah, ina da yaƙini insha Allah Allah zai taimake. Zuciyata cike take da yaƙini tun ranar farko da nake faɗi. Ni na san ba za a samu failure ba, amma ba zan iya cewa rana kaza ba, zan ce lokaci kaza ba, amma ni na san za a samu nasara. Amma wannan nasarar muna da yaƙinin ta, amma yaushe? Sai san da Allah ya so. Wa tamkinihi li ibadihi salihin. Kuma ni na san Allah zai ba bayin shi na gari iko.